Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sabuwar Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Talata, wallafar Amira Madobi. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Ahmad ya tsaya a gidan Malam don ya gaida shi, sannan ya jira Mubarak don a motar Mubarak za su kasuwar yau. Sallama ya yi, na amsa masa tare da gaishe shi. Ina gaishe shi na shige ɗaki domin na kammala dama abin da zan yi a tsakar gida. Haka ya jira Mubarak har suka tafiyarsu. Lokacin Islamiyya na yi, ni ma na shirya. Cikin hijabi na tsaf da ni na fito. Assalamu alaikum, na faɗa ina ƙoƙarin shiga Islamiyya. Lemon green hijab da niƙab ne a fuskata. Wa alaikum salam, cewar Malam Ibrahim headmaster. Barka da yamma. Barka da an wuni lafiya, ya gida? Alhamdulillah. Masha Allah. Yanzu ina da meeting da su mai unguwa, insha Allah zuwa gobe zan miki bayani. Ton Allah ya kai mu. Timetable ya miƙo min, na amsa ina dubawa. Sunana da yawa na gani, sai abin ya ɗaure min kai. Na ɗaga kai zan yi magana, malam ya tsayar da ni da cewa sai gobe insha Allah. Ya yi gaba abinsa. Shiru na yi na ɗan lokaci na rasa abin cewa. Na kuma dubawa a karo na biyu na ga yanzu haka ina da aji 5. Haka na dinga duba Islamiyyan, babu abin da me ke tashi sai karatun ɗalibai. Islamiyyan tsaf da shi, babu datti ko kaɗan. Kaina na sa a sama ina duba ƙofar ajujuwa, inda aka rubuta namba aji, har na zo kan aji 5 ɗin. Na shiga da sallama, na same su suna muraja'a, sai suka burge ni. Suna gani na duk da ba su da tabbacin ni ce malamar da Malam Ibrahim ya faɗa musu. An canza. Na je gaban allo tare da faɗin assalamu alaikum ya ku ɗalibai. Ya kuke? Muna lafiya, masha Allah. Sunana Khadijatul Iman, ni ce sabuwar malamar da za ta dinga ɗaukan ku karatun Alƙur'ani. Sannu da zuwa ustaza. Na gode. A ina kuka tsaya a karatun Alƙur'ani? A Suratul Maryam muka tsaya. Oke to, ku karanta mu ji. Malam, ni kuwa har yanzu haka za mu tsaya muna kallon Iman? Haba, ya kamata mu san abin yi. Cewar Amma, tsakani da Allah tana son Iman ta yi aure saboda tana da nutsuwa sosai. Hajiya ta kenan. Ai babu damuwa insha Allah. Wallahi akwai abu a raina kuma ina fatan ya zamo gaskiya. Cewar Malam. Alhaji na me kenan? Cewar Umma cikin tsantsar soyayyar mijinta. Tana mugun son ya ce mata hajiya ta. Ya kika gani idan aka haɗa auren Ahmad da Iman? Cewar Malam yana kashe mata ido. A yiri yiri wallahi kaman ka shiga zuciyata. Cewar Umma tana cikin murna. Mubarak, kana ji na? Ka zo gida yanzu. Cewar amminsa cikin ba da umarni ba tare da ta jira abin da zai ce ba. Bayan minti 5 sai gashi ya yi sallama ya shigo. Barka da gida Ammi. Barka dai. Ammi, lafiya na ga kamar ranki a ɓace? Ba dole ba. Kawunnanka suna ƙoƙarin nuna sun fi ni iko a kanka. Tsakani da Allah har su je neman aurenka ba tare da sun faɗa min ba? Sai bayan sun dawo suka zo suka faɗa min? Ko da ni ma zan yi alfahari da auren? Amma aure? Da wa? Ƙwarai kuwa, da ‘yar uwarka Anisa. Anisa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Ammi, wallahi da wata na yi budurwa, wallahi ina son Iman sosai sosai. Wace Iman? Cewar Ammi cikin alamar tambaya. Jikan gidan Malam Kyauta.
To amma banda rashin kunya, a gaban ido na ka kalle ni ka ce ba ka son 'yar ƙanwata? Cewar Ammi cikin ɓacin rai kuma. Lokaci ya ja, bayan wata ɗaya, Umma, ni kam kwana 2 ban ga Maryam ba, an jima bayan la'asar zan shiga na gaida ummansu. Na faɗa. Allah ya kai mu, ai dole ta yi fushi tunda kika taɓa zuwa sau ɗaya ba ki ƙara ba. Amma ita kuwa kullum sai ta zo, cewar Umma. Ai Umma, wallahi ba na son fita ne, Islamiyya dama dan babu yadda zan yi ne, yanzu ya Ahmad ya ce zan fara lectures na postgraduate next week, shi ma ina tunanin yadda zan yi. Allah ya kyauta, mutum kamar kifin cikin rijiya. Kin ga idan kin yi aure maƙota ba za su shiga gidanki ba, saboda idan ka shiga sau ɗaya ke baki zo ba, ba za su ƙara zuwa ba kowa kuwa, ko da yake ba sa son ba son mutane kike ba, Allah dai ya shirya, cewar Umma. Wai gulman wa kuke yi ne tun ɗazu nake jin kuskus, cewar Malam da ke ƙoƙarin fitowa daga ɗaki. Duk ya rame, bai cika fitowa ba, ya ɗan yi ciwo kwana 2. Malam, ya jiki? Muka haɗa baki wajen tambayarsa. Alhamdulillah, cewar Malam yana ƙoƙarin zaunawa. Iman, babanki ya ce za a yi bikin ƙannenki su huɗu watan gobe insha Allah. Masha Allah, Allah ya kai mu, cewar Umma. Eh, ya faɗa min, na amsa. Iman, ina son a haɗa aurenki da ‘'yan uwanki. Malam, aure? Da wa zan yi aure bayan ban da mijin aure? Iman, ni ɗin nan na miki miji, sai dai idan ba za ki min biyayya ba, cewar Malam cikin alamar jin ciki na. Aure Malam? Na faɗa cikin hawaye. Ahmad, ya kake son na yi da rayuwata? An sa ni auren dole kuma Anisa fa. Yarinyar da na yi rainonta da hannuna lallai ma. Matsala ta Iman, shi yasa har gidan Malam na kasa zuwa, dan idan na ganta ba na iya haƙura kuma. Cewar Mubarak cikin tashin hankali. Abokina, haƙuri za ka yi kawai, sannan kuma ka shirya ka je ma Malam bayani, kar ya ga ka fara zuwa wajen Iman ka daina, har su ga kamar yaudara ne, cewar Ahmad cikin tausayin abokinsa. Yanzu ya kake gani zan fuskanci Iman da maganar bayan kai ka san da ƙyar ta yarda da ni, kuma da alama ta samu heartbreak sosai sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana ɗauki. Ni ma Daddy ya tambaye ni wai ina da budurwa, na ce masa a'a, shine ya ce min ya min mata, amma yana tunanin wasa yake min, cewar Ahmad. Amin abokina, cewar Mubarak. Salamu alaikum, cewar dalinsa Ahmad. Wa alaikum salam, Malam ya amsa masa. Ya ƙarfin jiki, da fatan kana jin sauƙin jikinka? Alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi kam. Malam, dama da maganar da muka fara ne, na tuntuɓi yaron ya ce min ba shi da kowa a ƙasa. Daɗin Ahmad ya faɗa cikin jin daɗi saboda yana mugun son Malam, yana son su haɗa zuri'a da shi. Gashi Iman tana da hankali da nutsuwa. Masha Allah, dama babanta zai yi auren yaransa, sai a haɗa da na Iman, sannan na faɗa masa na yi mata miji, yana ta murna. Cewar Malam. Tam alhamdulillah, ta yanzu ya za a yi, cewar Daddy cikin zaƙuwa. Haka dai suka ƙarƙare magana, sannan baban Ahmad ya bar gidan. Amma mene? Ahmad na zaune a nutse, ƙafafunsa a kalmashe, kansa a ƙasa, yana sauraron Malam. Malam ya yi gyaran murya irin nasu na manya tare da cewa, ka yi haƙuri da iyaye Ahmad, ka san iyayenka suna da iko da kai, sannan ka san ba za su taɓa yin abin da zai cutar da kai ba. Kuma na san kai yaro ne mai biyayya ga iyayensa, don haka na san za ka yi alfahari da wannan auren. Yanzu abin da nake so da kai, ka rungumi ƙaddararka, ka kuma ci gaba da addu'a. Allah ya yi maka albarka. Cewar Malam cikin muryar lallashi da nazari irin nasu na manya. Ahmad gyaɗa kansa ya yi cike da gamsuwa ya ce, Malam, insha Allah babu wata matsala, kuma zan yi biyayya da duk abin da iyaye suke so, Allah ya sanya haka shine yafi alkhairi. Ya ƙarashe zancen cikin murya mai sanyi. To amin, amin yaron kirki, Allah ya sanya albarka a cikin, Malam ya faɗa cike da farin ciki. Amin, Ahmad ya ce shi ma cikin murmushi, murmushin yaƙe. Yawwa ɗan gidana, maza ka fara shirye-shirye. Wai ina Mubarak? Ka turo min shi, ina son ganin sa, kaji Malam, kaji? Malam ya bashi umarni. Insha Allah zan faɗa masa. Cewar Ahmad. Iman, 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 na ji kiran Malam cikin babban sauti.
Na'am, na faɗa tare da ƙarasowa a tsakar gida na gansu zaune su biyu. Dan Umma bata nan, ta tafi maƙota karɓar haihuwa. Yauwa 'yar albarka, ɗan kawo wa yayanki abinci, kin ji? Cewar malam cikin muryar lallashi. Dan ya kula ni ma ina cikin damuwa. Na amsa da tom, amma ina zuwa na ga babu abinci, sai dai na dafa masa indomie. Na faɗa cikin dariya saboda tsohon soyayyar da nake ma Ahmad zai iya sa ni kuka idan na kalle sa. Mutane ne zaune bisa tabarma, kowanne cikin shiga na alfarma. Duk wanda kaga fuskansa ka san akwai tsantsar farin ciki da annashuwa. Tabarman farko Alhaji Ilyasu mahaifin Iman ne zaune, sai Baffa da Baffa Ayuba da kuma Liman. Ɗayan tabarman kuma Alhaji Bello mahaifin Ahmad da ƙannensa uku, sai abokin Alhaji Bello. Bayan an gabatar musu da kayan ciye-ciye da dai sauransu. Cike da manyanci Alhaji Bello ya fara magana, kamar dai yadda kuka sani, ba wani abu ne ya tara mu nan ba face alkhairi. A inda muka zo neman ma ɗanmu auren 'yarku. Sauran iyayen da ke gurin suka gyaɗa kai cikin gamsuwa, ba tare da ɓata lokaci ba suka gama magana aka tsaida biki nan da sati 4. Godiya sosai iyayen Ahmad suka yi da karɓar girma da aka yi musu kafin daga bisani suka tafi. Kallonsa kawai yake kaman wani wawa tunda ya shigo bai ce komai ba. My guy, lafiya na ganka haka? Ni da ya kamata a ganni a hakan, amma kai ne kake wani pretending ɗin banza? Cewar Mubarak yana hararar Ahmad. Banza Ahmad ya yi da shi, sai tsaki yake, ya yi tsaki ya fa ƙirga tun Mubarak na banza har dai ya ƙare da cewa, My guy, tashi ka bar min ɗaki, ka bar ni da abin da ke damuna yanzu. Saboda rashin tausayi, maimakon ka zo mu yi magana kan abin da ya kamata mu yi, tun da saura 2 weeks bikin, amma ka zo kana min iskanci. Ya faɗa yana huci, ransa ya ɓaci sosai. Shiru Ahmad ya yana tunanin bai kyauta ba, saboda shi shaida ne ta Mubarak ɗin ne, da tuni ya kira sa ya faɗa masa, duk da shi ma yana cikin matsala. Amma ya kamata ya saurare sa. Ka yi haƙuri my guy, ba za ka gane yanayin da nake ciki ba ne, zauna mu yi magana, don Allah kar ka ce a'a. Cewar Ahmad cikin muryar sassanya murya. Kallonsa Mubarak ya yi, sannan Ahmad ya yi tashi zai yi tafi, ba zai ce komai ba, amma tunda har ya ce haka, bari ya saurare sa. Ina jin ka, cewar Mubarak ya faɗa tare da zama. Shiru Ahmad ya yi, ya rasa ta inda zai fara masa bayani. Ya saki ajiyar zuciya ya kai sau uku sannan ya fara masa bayani dalla-dalla. Bayan sati 2 komai yana tafiya daidai, domin kuwa na kwantar da hankali na rungumi ƙaddarata. Duk fargaban da nake na rasa wanda zan aura, duk na bar ma Allah komai. Hayaniya na ji sosai a falo kasancewa yau Juma'a, na ci kwalliyata cikin wani ash lace da red veil, takalmi da bag duk red, na yi kyau sosai. A raina nake cewa dama haka veil ya min kyau, tunda ba gwanar sawa ba ce, ba don Maryam ba da ba zan iya sa gyale na fita ba. Sallaman Maryam ne ya dawo da ni daga tunanin da na shiga. Ita ma ta sa kaya irin nawa sakamakon bikin Mubarak yau. Ahmad ya siya mana anko, kallo na ta fara sama da ƙasa tana murmushi, ta rasa me za ta ce. Wow, in-law na kin yi kyau sosai sosai. Wayyo Allah, ya kamata na bada tukwici. Maryam ta faɗa tana faɗaɗa murmushinta cikin jin daɗi. Wani kallo na mata mai haɗe da harara. Waye kuma in-law ɗin naki? Sunan daga ina? Na tambaye ta duk da na san ta faɗa cikin tonon faɗa ne. Ha ha ha, dariya ta fara har da riƙe ciki. Ke tsaban kin min kyau ne yasa na faɗi shirme. Cewar Maryam cikin pretending tana Allah Allah kar Iman ta kuma cewa komai. Ke gafara min na wuce. Na ce mata saboda shirmanta ba mai ƙarewa ba ne. Shigowar mu falon na ga dukansu sun ci ado cikin ɗinkin babbar riga mai 'yar ciki da wando. Malam da Ahmad na sanye cikin farar shadda kamar kowace Juma'a. Shi kuma Mubarak sanye yake da shadda mai ruwan madara wadda aka yi ma aikin hannu da golden ɗin zare. Sai baza ƙamshi yake, kana ganin sa ba sai an ce maka ba ka san shi ne ango. Domin kuwa ya yi kyau matuƙa. Maryam ce ta kalli Mubarak cike da fara'a tana masa kirarin irin na ango.
Ango, ango, ka sha ƙamshi. Duka dariya suka saka cike da murna. Ni ma na ɗan murmusa na yi, ganin sun burge ni sosai. Umma ce ta fito ɗauke da turare a hannunta. Kasancewar wannan al'ada ce a gidan, duk ranar Juma'a sai ta fesa musu. Fesa musu ta shiga yi ɗaya bayan ɗaya ba ƙaƙƙautawa, tana ma Mubarak kirari, ita ma ni kan babu abin da nake sai murmushi. Kowannen su fita yayi, suka shiga motoci zuwa filin ɗaurin aure. Mubarak da Ahmad zaune suke a mota, sai kuma wasu abokansu guda biyu. Shi kuwa Malam da sauran iyayensu na cikin wata motar. Tafiya suka ɗan yi ba mai yawa ba. Sannan kowannensu ya fito fuskar nan tasa cike da annuri. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura auren Mubarak da amarya a kan sadaki ₦50,000. Miƙewa kowa ya yi ya nufi Mubarak don gaisawa da shi da kuma yi masa Allah ya sanya alkhairi. Shi kuwa kamar an masa bishara da aljanna, bakin nan nasa ya kasa rufuwa. Ga kuma maroƙa da ke ta masa kirari yana musu ɓarin naira. Ƙarshe gajiya ya yi, bai ma gaida wasu ba, Ahmad ya ja su suka wuce. Direct gurin reception suka isa, wato inda aka tanadi abinci da abin sha kala-kala don baƙi. An ci an sha komai alhamdulillah, kuma biki ya yi biki. Daga ƙarshe kuma aka kai masa amaryarsa ɗaki bayan su ma sun sha kalar nasu bikin da kuma pics don tarihi. Bayan kowa ya watse a gidan amarya, misalin ƙarfe 10 Ahmad ya rako Mubarak ɗakinsa ɗauke da leda a hannunsa. A falo suka yi sallama, Ahmad na ƙara masa nasiha sosai. Murmushi Mubarak ya yi tare da cewa, "Wai tuzuru ke ma ango nasiha," ya faɗa tare da fashewa da dariya. Girgiza kai Ahmad ya yi tare da cewa, "Please a rangwanta mata." Key ya saka ya kulle gida. Bayan Ahmad ya fita ya kashe duk fitilun tsakar gida, sannan ya shige ɗakin da yake tunanin nan ne ɗakin amaryarsa. Da sallama ya shiga a bakinsa. Amarya ta amsa masa cikin murya mai ɗaukar hankali, ganin haka ya sa na reverse na fice na bar musu ɗakin. Ahmad kuwa yana lafiya yana tunanin har tunda Mubarak ya yi ma nasa iyayen biyayya na auren Anisa, mai zai hana shi ma ya yi ma nasa iyayen biyayya? Duk da dai bai san waye zai aura ba, amma iyakan abin da ya sa a ranshi ya san iyayensa ba za su taɓa cutar da shi ba. Gashi dai ya ga aya akan Mubarak, babu wanda zai ce ba auren soyayya Mubarak ya yi ba. Lura da yadda ya dinga yin sha'aninsa hankali kwance, Ahmad ya faɗa a cikin zuciyar shi, tare da danna horn da ya iso gida. Bayan sati ɗaya. Assalamu alaikum, Mubarak ya shiga falon Malam fuskarsa ɗauke da murmushi. Wa alaikum salam, cewar Malam ya faɗa yana gyara zama. Ina wuni Malam? Mubarak ya faɗa tare da ɗan durƙusawa cike da ladabi. Lafiya ƙalau ango, bismillah mana zauna, ya nuna masa gurin zama da hannunsa, tare da faɗin, ya amaryar taka? Alhamdulillah tana nan ƙalau, cewar Mubarak tare da shafa kansa yana sunna kai ƙasa alamar kunya. Masha Allah, masha Allah, Allah ya yi albarka, in ka je ka gaishe ta. Za ta ji da kyau insha Allah, cewar Mubarak. Bayan sun gama ‘yan gaishe-gaishe, Malam ya yi gyaran murya tare da cewa, dama na kira ka ne ka zo kai kaɗai saboda ina so in maka magana akan abokinka Ahmad. Malam ya numfasa tare da ci gaba da cewa, akan maganar wacce zai aura ne, to dama Iman ce matar da muka zaɓa masa, amma ba mu gaya masa ba. Sannan haka muke son tsarin ya tafi har sai bayan auren nasa. Inda ya je ɗakin sai ya ga matar tasa. To yanzu ya kake ganin abin zai kasance? Shiru Mubarak ya yi, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Duk iskar gun ji yake gaba ɗaya wani uban gumi ta tsaya, wani uban gumi ke karyo masa. Ya ma rasa mai zai ce, ina ma zai iya tsuntsuwa ya bar wajen ba tare da malam ya gansa ba. Dan idan ba haka ba kansa ba to fa malam zai harbo jirginsa. Tattaro sauran jarumtarsa ya buɗe baki ya tare da cewa, Malam, Iman dai Khadijatu ta nan gidan wacce na sani? Ya faɗa cikin dakiya, duk da haka muryar shi a shaƙe take. Eh, ita fa nake nufi, Malam ya faɗa cikin zaƙwaƙi.
Masha Allah, gaskiya ina taya abokina murna, ya faɗa a warware kamar mai koyon magana. Yana ƙoƙarin saisaita kansa. Kallon shi malam ya yi tare da nazarin shi. To yanzu menene shawararka game da ɓoye masa da na ce a yi? Ɗan sauke kansa ya yi tare da cewa, Malam, ni a ganina da an faɗa masa wace ce zai aure da hakan ya fi, kuma Ahmad ya riga da ya yi na'am da batun. Kuma Ahmad ne yaro ne mai biyayya da kuma haƙuri, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Idan kun bani dama ni zan iya sanar masa wace ce matar tasa. Ya faɗa cikin jarumta. Jinjina kai malam ya yi cike da gamsuwa ya ce, gaskiya ka yi tunani mai kyau Mubarak, amma bari zan yi shawara akan hakan sai mu gani ko? To shikenan malam, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Amin Mubarak, Allah ya yi albarka. Insha Allah zan neme ka. Malam ya faɗa. Ya fita falon malam da ƙyar don ji yake ƙafarsa na barazanar yar da shi. Shiru yayi yana tunanin idan bai taya abokin nasa murna ba bai kyauta ma rayuwarsa ba. Duk sanda yake mai Iman zai iya haƙura ya bar ma Ahmad, amma idan ya ji Iman zai aura, ya zai yi tunda shi ya san yana son ta. Haka nan zan haƙura tunda na yi aure kuma bani da matsala da matata, ya faɗa. Ya ƙara da cewa kuma ina da tabbacin idan Ahmad ya ji ta zai iya haƙura. Tam yanzu zan iya faɗa masa kuwa? Ko dai abu shawarar malam? Wayyo Allah, ya zan yi?
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.